Assalamu alaikum masu kallon mu da masu sauraron mu a wannan tasha ta mai suna Mai Jama'a Hausa TV. Tasha ne da muka saba kawo muku fina-finai na ilmantarwa har ma da nishaɗantarwa. A wannan tasha tamu mukan kawo muku ainihin abubuwan da suke faruwa a cikin farfajiyar masana'antar shirya fina-finai na Kannywood da ɗumi sa. Kamar yadda muke ɗauke muku da shi a yanzu haka. Yanzu haka fitaccen jarumin nan, wato Adam Zango, ya angwance da ɗaya daga cikin jaruman masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood wanda ake kiranta da suna Maimunatu Musa. Maimunatu Musa ta kasance ɗaya daga cikin jaruman masana'antar shirya fina-finai na Kannywood, musamman ma masu tasowa a wannan lokaci. Wannan aure ya kasance ne a yau Lahadi da aka ɗaura shi tsakanin wannan fitacciyar jaruma da wannan kuma fitaccen jarumi, wato Adam Zango. Wannan ɗaura aure ya zo wa 'yan masana'antar shirya fina-finai na Kannywood da bazata, don kasancewar wasu san da shirin abin ba, sai kawai ji suka yi kwatsam, kamar yadda ya faru a bikin ɗaya daga cikin jarumar masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wato Rahama Sadau. Wannan ɗaura aure na fitaccen jarumi, wato Adam Zango, da fitaccen jaruma, wato Muminatu Musa, ya zo wa 'yan masana'antar shirya fina-finai na Kannywood da bazata, har da masu kansu 'yan kallo. Wannan dai mu fatan mu a nan muna fatan Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya, ya sanya alkhairi, ya kawo ƙazantar ɗaki, ya kawo abin da mai zuma baya so. Menene abin da mai zuma baya so? Haihuwa. Wannan za mu iya cewa wa'annan wani sabon salo ne da 'yan jaruman masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood suka zo da shi, wanda suke ɓoye maganar aure kafin za a sanar da ainihin magoya koko baya koko abokan sana'arsu, sai dai su ji auren kwatsam. To wannan dai dama tun a fari an saba jiya ma maganar aure abu ne wanda ake ce a ɓoye nema a kuma bayyana samu. To alhamdulillah, yanzu dai su kuma 'yan cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood za mu iya cewa sun zo ma 'yan kallo koko da jama'a da sabon abu wanda yake sai su jima suna neman auren baka sani ba, sa'annan sai dai kawai a ji kwatsam, kamar yadda aka yi ga fitaccen mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara da Aisha Humaira. Hakan nan bayan wannan kuma abin da ya sake biyo baya shine sai auren kuma ainihin wato Maryam Malika tare da Abdul M Sharif. Ana haɗaka da wannan sai kuma aka tsinci auren Maryam, wato Rahama Sadau kenan, da ita dama da nata angon. Ana tsaka da haka kenan sai kuma aka samu shi ma ɗaurin auren nan shi kuma da ya taso tsakanin shi kuma wannan jarumi Adam Zango tare da wannan jaruma wanda aka fi sani da suna Maimunatu Musa, wanda ta kasance a cikin fina-finai wanzu haka da tauraruwar ta take haskawa a cikin irin fim ɗin Garwashi da Kwana 90. Wannan jaruma ta kasance ɗaya tankar da goma a cikin jarumai. To gashi dai ta angwance da angonta, wato Adam Zango, ko mu ce ta amarce da ainihin jarumin cikin fina-finan Hausa Adam A. Zango, kamar yadda take a jaruma. To yanzu kuma sai na sowa ya rage. To ba mu san dai wani shiri sauran jarumai na masana'antar shirya fina-finai na Kano suke ba. Wannan dai haka ne takan kasance a koda wani lokaci. Ku dai ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha tamu don kawo muku sahihan labarai da dumi su a wannan masana'anta ta shirya fina-finai ta Kano. Dama wannan tasha tamu tasha ne da muka jagulluka muka lamunci kawo muku ainihin labarai da dumi sa, sa'annan kuma mu kawo muku fina-finai na ilmantarwa har ma da nishaɗantarwa duka a wannan tasha tamu. Yanzu kuma kacinci kacinci ya rage ga ainihin idan mun sake samun wani tsegumin za mu tsegunta muku dan ku tofa albarkacin bakin ku. Wani fata za ku yi ma waɗannan jarumai da suka kasance ango da amarya tsakanin Adam A. Zango da wannan jaruma, wato Maimunatu Musa? To muna saurare daga gare ku. Dama ce da muka saba baku don tofa albarkacin bakin ku da fatan alkhairi ga dukkanin jarumanmu. Mun gode da wannan saurare namu da kuke a wannan tasha tamu. Ku ci gaba da danna zan mana subscribe, ku ci gaba da danna kararrawa don samun nagartattun shirye-shiryen mu.